Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Wani abin al'ajabi ne da kuma abin tsoro da yake ta faruwa a can jihar Imo, yayin da wani gida dukkan wanda ya gifta ko ya shiga gidan ba zai ƙara fitowa ba, sai dai wani ba shi ba. Gidan mutuwa, House of Death, daga Bin Usman. Wannan gidan da kuke gani a hoto ana kiran gidan da suna House of Death, ma'ana gidan mutuwa. Yana cikin wani gari ne mai suna Amebo Umu Enu a jihar Imo. Mutanen ƙauyen ba su san wanda ya gina gidan ba, haka kuma ba su san mai rayuwa a cikin gidan ba. Sannan dare na yi za a ga hasken wuta NEPA ta ko'ina, duk da cewa babu wata wayan wutar lantarki zuwa cikin gidan. Haka ma ba a jin wani ƙara na janareto. Abin da ya fi ba mutanen tsoro shine babu wata ƙofa ta shiga gidan balle gate, duk gidan yana zagaye ne da katanga. A shekarar 2012 wani matashi mai suna Ebuka Ekewo ya yi yunƙurin sanin menene ke rayuwa a cikin gidan. Nan take ya yi tsalle ya haura katangar gidan, ganin shi yaron da ba a sake yi ba kenan har yau ɗin nan. Haka ko da tsuntsaye ba sa taɓa bi ta saman gidan. A shekarar 2010 hukumar sauka da tashin jiragen sama ta jihar Imo mai suna Imo State Aviation Center ta haramta wa jirage bi ta saman gidan. Idan kuka lura da kyau za ku ga kaya tufafi an shanya su. Waɗannan kaya tufafi suna canza kala lokaci bayan lokaci. An tabbatar cewa a shekarar 2005 an hangi wata mata mai ɗauke da juna biyu a gefen taga window tana kuka, fuskarta jikinta duk jini. Daga ƙarshe ta kulle tagan windon, tun ranar ba a san yadda ta ƙarke ba. Haka ma a shekarar 2018 wasu yara suna ƙwallo ta mola sai ta faɗa gidan, nan da nan aka bugo ƙwallon daga cikin gidan ta dawo musu. Shi kuma yaron da ya buga ƙwallon ta faɗa gidan a wannan rana da tsakar dare ya mutu. Kafin ya mutu iyayen yaron suka ce sun ji an ƙwanƙwasa musu ƙofa sau uku, sai suka ji murya aka ce musu yaron ake buƙata. Wannan gida dai House of Death yana Amibo a Umu Ano kusa da School of Health, Imo State.